Kuma Badar ya ce aikin tsaro aikin soja ne, ba bacci ba hutu. Shi zai gaya shugaban ƙasa, Mr. President, kai mani rai, saboda in ban sauka ba likita ya ce bugun zuciya ta yayi yawa da yawa. Ko aka ce to shikenan, ka je ka huta Badar, ka je ka Badar, ai kaya aiki. Wallahi Badar dai ya karɓi hutu, kuma aikin soja.
Alhaji Garba ya karɓi hutu ko an ba shi hutu?
Ya tafi hutu, shi ya roƙi hutu.
Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce a ringa kwarmata manyan mutane da har yanzu suke tafiya da 'yan sanda.
Eh, haka suka ce, ka san shi in yayi doka ina bibiya. Duk lokacin da ya ce a yi abu, to yana bibiyar wannan abun kuma yana tabbatar da an yi wannan abun.
Alhaji Garba, wannan tsarin fa akwai magana.
To akwai magana?
Wanda ya dillancin ƙuri'a kar ya tsammanin za a ba shi gida da rufi lokacin damuna.
Haka abin yake, Kabiru. To jama'a kun ji, kar ku so ma zama dillalai na ƙuri'a, kar ku zama. Muna gaya muku da babban murya, za ka gama dillancin ƙuri'a ka baka samu gida ba. To kuna ji Kabiru sarkin shatale-tale, ba ka kwana sai shatale-tale, Kabiru.
Gabi shugaban ƙasa shi a tunaninsa wannan tsarin so yake burge 'yan Najeriya musamman arewa don a bashi ƙuri'a. Kuma an ce kar suke kallo sun gano wayan.
Allah sarki to.
Alhaji Garba, da Allah an tambaye ka.
To ka tambaye ni, Kabiru.
Kai ne zaka kai yaronka makaranta.
To.
Sai ka an ce kullum malamin shi bacci yake a aji. Me kake tsammanin yaronka zai koya?
Bacci.
To dan Allah sai ka ɗauka ka kai ɗanka waccan makaranta?
A'a, ba zan kai ba.
A ga shugaban ƙasa yana yawo shi ma ba tare da jami'an tsaron a tare da shi ba.
Kabiru na Tinubu, Tinubu na Garba Kore, Garba Kore na mutanen ƙasa. Kabiru, zancen ka na gane shi. To mai girma shugaban ƙasa, ya kamata kai ma ka kori jami'an tsaron ka.
Shi ke nan magana ta.
Eh, kai ma ka kore su.
Shugaban ƙasa ma da kake magana ai saura kiris a rufe littafin tarihinsa a Najeriya. Inji Naja'atu Muhammad. Musamman ma ita ta san bugun ƙasa na Kausaji da Bayara ba?
Ran nan ma ina zaune wani ce za a ɗauke ruwa nan da kwana 3 ba za a sake ruwa ba. Da gari ya waye bayan kwana 3, kwana na 4 sai aka wuna ana yi.
A'a.
Ya haka nake sanarwa a rediyo, ya ce ai wannan lokacin tauraro sun nuna ba za a yi ruwa ba nan da kwana 3 ruwan damuna ɗauki. Ran na 4 sai aka wuni ana ruwa. Ni a matsayina na mai jita-jitan banza na je na danna shanya, na ɗirka shanya ta a kwararo. Aka dinga danna ruwa, aka dinga danna ruwa. Da na koma ɗaki nake gaya matata, ya tace ai baka kyauta ba, ai ba a san jita-jita.
Garba Kware ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu sarai ƙwarai kare rai da riri ta rayuwa al'ummar Najeriya ita ce a gabansa dare da rana. Saboda haka 'yan ƙasa akwai buƙatar hanzari da yin uzuri a kowane gari, amma da sannu kowane irin haɗari sai an wayi gari ya koma labari da ikon Allah, in ji Garba.
To yau godiya za mu ƙara wa gwamnonin jiya Arewa wadda suka yanke bayan zaman su na jiya da kuma tattauna da suka yi, sun gamsu cewa za su tara kuɗi biliyan 228 saboda kula da tsaro a shiya Arewa. Wannan tsaro abin da ya damu kowa ne, wadda shi kansa mai girma shugaban ƙasa baya zaune baya tsaye, wadda su ma gwamnoni suka ga cewa ya kamata su ma su nuna wa mutanen jihohinsu cewa suna sane da su, suna tare da su. Sannan kuma sun yanke shawara sun dakatar da haƙan ma'adanai, wato ɗan abubuwan da ake haƙa ɗin nan na zinara a ƙasa ko?
To irin al'amarin nan idan babban yaya ya kauce hanya ya kasa yin daidai, su ƙananan na cikin gida sai su ɗaura gama kenan.
To ai shi yasa dama ake so ka samu ƙane, kai kuma wa ana so ka samu ƙane, in wannan yayi iya ƙoƙarinsa sai wannan ya kama masa ko?
Wato sun ga ƙasa a hannun shugaban ƙasa musamman yankin arewa an bata tana ta reto a sama.
Su suka fi kowa sanin darajar shugaban ƙasa da kirkin shugaban ƙasa da gaskiyar shugaban ƙasa. Baka ji abin da Bahaushe ya ce ba ne?
Me ya ce?
Ai sai uwa ta ƙoshi sai kaga ɗanta ya malolo, in ji Bahaushe ko?
A'a, ai idan kaga uwa ta ƙoshi ta bar ɗanta da yunwa, to wannan ba ƙoƙware ba ce.
Allah sarki ka to haka ne. To sannu da aiki, sannu da ƙoƙari, to mun gode musu. Ai ko ba komai su 'ya'yan baba ne, sun karɓi baba. Kuma wannan lamari na tsaro ai dama mun ce kowa ya sa hannu. Baka ji kiran da aka yi ta yi ba ne daga majalisu?
Wato sun gano irin al'amarin nan toka mai zafi idan aka yi sakaci za ta haddasa gobara a arewa.
Kabiru, wannan gwamnoni Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Mu je wani babun ko?
Amma biliyan 228 'yan Najeriya musamman daga arewa sun ce ta zo mu ji ta.
Bayan hakan da suka yi ka jinjina musu. Ka ce sun in waya kasa kan ne su dora ko? Yanzu kuma ka koma kana tuhuma su wannan kuɗi. To Allah ya ba su ikon tara wannan kuɗi.
'Yan Najeriya ne suka turo sako suka ce an daɗe ana irin wannan ba su gani a ƙas ba.
To kaga 'yan Najeriya yau ba irin jiya ba ce, yau da bambanci, abinda aka yi musu jiya ba su gani ba, to yau za su gani kuma suna gani, su ma shaida ne, al'umma shaida ne. Mun gode.
To amma idan aka waye gari Alhaji Garba ya shi na dariya, menene hujja?
Shi kenan sai a zo ga mata teburi, muga ta dariya. Maganin yashi ai teburi ko? Sai ka ƙara tare taranta, ka jawo nan ka jawo nan. Sai mu zabga masa minti, mu zabga mata teburi, kurin ba ruwanmu.
Tana nufin da gaske ne idan guga ya nishi rijiya ce ta rabe shi?
Eh, ta harbe shi, mu dai ya fito mana da ruwa, mu ai ranar mu da guga ya fito mana da ruwa daga rijiya.
Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce a ringa kwarmata manyan mutane da har yanzu suke tafiya da 'yan sanda.
Eh, haka suka ce, ka san shi in yayi doka ina bibiya, duk lokacin da ya ce a yi abu to yana bibiyar wannan abun kuma yana tabbatar da an yi wannan abun. Shi yasa da shugaban 'yan sanda ya fito ya gaya mutanen Najeriya cewa ga dubunnan 'yan sandan da ya karɓa 11,000 da wani abu daga gurin attajirai da masu mukami. Ko? Ya ce to.
Alhaji Garba, wannan tsarin fa akwai magana.
To akwai magana?
Wanda ya dillancin ƙuri'a kar ya tsammanin za a bashi gida da rufi lokacin damuna.
Haka abin yake, Kabiru.
Ai in dai kai dillancin ƙuri'a kar kai tsammanin za a baka gida da rufi lokacin damuna.
To jama'a kun ji, kar ku so ma zama dillalai na ƙuri'a, kar ku zama. Muna gaya muku da babban murya, za ka gama dillancin ƙuri'a ka baka samu gida ba. To kuna ji, Kabiru sarkin shatale-tale, ba ka kwana sai shatale-tale, Kabiru.
Abin da nake nufi, ka ji shugaban ƙasa shi a tunaninsa wannan tsarin so yake burge 'yan Najeriya musamman arewa don a bashi ƙuri'a. Kuma an ce kar suke kallo sun gano wayan.
Allah sarki, to tunan ba Allah ya taimake ka da niyyarka. Wannan abu da kake tunan ba kar ka daina. Ka ci gaba da ƙoƙari wajen kyautata mutanen Najeriya don su zaɓe ka. Ka ci gaba da yi. Dama alkawari ka yi. Ka ce za ka yi abin da za ka iya in an zaɓe ka, kuma gashi kana yi. Ka ji kyautar ma wai wayo ne. Tunan ba kyautar ka ma wayo.
Alhaji Garba, da Allah in tambaye ka.
To ka tambaye ni, Kabiru.
Kai ne zaka kai yaronka makaranta.
To.
Sai ka an ce kullum malamin shi bacci yake a aji. Me kake tsammanin yaronka zai koya?
Bacci.
To da Allah sai ka ɗauka ka kai ɗanka waccan makaranta?
A'a, ba zan kai ba.
A ga shugaban ƙasa yana yawo shi ma ba tare da jami'an tsaron a tare da shi ba.
Kabiru na Tinubu, Tinubu na Garba Kore, Garba Kore na mutanen ƙasa. Kabiru, zancen ka na gane shi. To mai girma shugaban ƙasa, ya kamata kai ma ka kori jami'an tsaron ka.
Shi ke nan magana ta.
Eh, kai ma ka kore su. Kabiru ya ba da sanarwa. Kuma
A'a, na ba, a'a, 'yan ƙasa ne suka ba da shawara ne.
To 'yan ƙasa muna gaya ma, Tinubu muna gaya maka mu 'yan ƙasa ka cire jami'an tsaron ka kai ma. Shikenan Kabiru, ai saƙon ya je ko?
Kai ma ka san haka kowa zai janye nashi.
Eh, na sani kamar yadda ka sani Kabiru, kowa ya janye nasa.